أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan takaitaccen sako ne zuwa ga Sultan mai wanda ya gina gini na musamman wanda aka yi shirin wato yin house film a unguwar Ɗorayi, wanda ya janyo cece kucen da ya janyo, kuma ƙarshe hukuma ta shigo, ƙarshe dai aka dakatar da wannan gini. Kuma ya fito a cikin wasu bidiyo da na gani a hira mabambanta da ya da wato 'yan jaridu, yana mai faɗin matsayarsa game da wannan gini cewa ya janye, ya fasa gina wannan cibiya ta fina-finai. To da farko ina da ta cewa game da hakan, zan aika masa da buɗaɗɗen saƙo kan abin da ya aikata. Sai dai kada in yi jinkiri domin ba a san jinkirta alkhairi. Shine ina jinjina masa game da fitowar da ya nuna shi mai biyayya ne ga gwamnati, mai biyayya ne tare da darata ra'ayin mutanen unguwarsa, dattawa waɗanda suka nuna cewa ba su amince da abin da zai aikata ba. Ba shakka wannan nuna cewa shi ɗa ne mai tarbiyya. Ko da a ce yana ya samu zamiya yana yin fina-finai, wanda kullum fatan da muke masu yin fim waɗanda suke da ɗabi'u na gari amma aka jarrabe su da fim, Allah Ubangiji ya sa su daina. Waɗanda suke zaton ma wai akan daidai suke, Allah ya sa su gane cewa haramci suke aikatawa su daina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Duk abin da Allah ya haramta, ya haramta cin kuɗin abin. Abubuwan da ake a cikin fina-finan Hausa, ba wani musulmi da zai kalla ce sun halatta. Cakuɗa maza da mata, namiji ya kaɗaice da matar da ba tasa ba, barin mace ba hijabi a nuna ta a idon duniya, rawa da waƙa da kiɗe-kiɗe da abubuwan da suke na rashin kyautawa. Wannan abubuwan da ake nuna a fim kenan. In ka ɗauke wasu abubuwa da ake ganin suna faruwa yayin mu'amala kafin ma a cikin fim tsakanin 'yan fina-finan Hausa ko tsakaninsu da junansu ko alaƙar su da wani, wanda zarge-zarge suka shigo na samuwar wasu abubuwa na alfasha, har da zargin wasu ma in za su sa mata a fim sai sun nemi su lalata da su, da cakuɗa maza da mata yayin ɗaukar shooting. In an tafi fim wani lokaci za ga an cakuɗa, hatta wajen masauki zaka tarar maza da mata masaukin su ɗaya. Duka abu ne da mai yi ya san cewa ba zai je lahira ya samu lada ba, ba zai je lahira ya samu lada ba. To amma dai gabanin haka bari mu saurari jawaban shi Sultan game da janyewa da yayi, wanda ya wakana ina ji tsakanin shekaran jiya da jiya, ba mu samu mu yi tsokaci akai ba sai yanzu, saboda buɗaɗɗen saƙon da za mu aika masa game da wato abin da ya aikata.
Ni yanzu babban abin da na fi karkata akalata ma da shi, har kira da ita kanta gwamnatin ta taimake ni a matsayina na maraya, na ɗan talaka wanda ya je ya tafa fituka ya haɗa jarinsa da ƙyar, ta taimaka min don girman Allah ta sayi gurin nan a bani kuɗin na je na samu ne wani abu da shi. Wallahi duk wanda ya ce kasada ce, gaskiya bai san yadda nake son unguwata a zuciyata ba. Ina da duk abubuwa daidai bakin gwargwado, ina da gidana a wata unguwar can daban, ina da wasu filayen, amma kullum baƙin ciki na shine na jin an tashi ba da rahoto akan munanan unguwa ko inda 'yan daba suka yi yawa a ce Ɗorayi. Sunana Sultan Abdulrazak Ɗorayi. Halin da ake ciki kamar yadda kake gani shine gwamnati ta dakatar da mu, kuma muna bin da hanyar da ya kamata mu je gurin gwamnati don mu gamsar da ita akan abubuwan da take zargi a kanmu. Misali shine kamar abin da waɗanda suka sa mana jan fenti suke magana shine takaddu da waye da sauransu. To duk wannan Allah ya yarda mun je da su, kuma muna so mu yi musu furubin kasantuwar unguwar tamu daman duk wanda ya san ta ya san yadda take. Sannan abin da nake so na ɗan ƙara jan hankalin mutane game da wannan abin, ba duk wani fa ba abu ne na tayar da hankali ba, abu ne wanda duk wanda yake cikin eriyar unguwar Ɗorayi ya san abin da ya faru. Wasu mutane ne wanda ana da tabbaci ba 'yan unguwar ba ne. Suna gefe ne, wani gefen unguwar gidan Nuhu Gashi, waɗanda katanga ma suka yi ko kuma katanga ma ta raba su ba da unguwarmu saboda suna ganin kamar unguwar tamu wata matsala ce a tattare. To duk waɗanda kaga suna wannan rigimar dukkaninsu banda mutum ɗaya, to dukkaninsu fa 'yan cikin wannan gidan sarkin dutsen ne. Daman akwai zallar kamar kiyayya da mu da muke ghetto area, suna ganin kamar mu ne muke lalata musu ma unguwar ma, misali har katanga da gate suka yi suka raba kanmu da su. So kaga wani abu ne wanda suka ga ci gaba ya zo inda ba su zato ba, yasa suka tada rigimar. Kuma na fuskanci haka ne bayan ma mun yi zama da muka yi zaman, kuma daga baya mutanen unguwa bayan na taso makotana na gurin suke zuwa suke min jaje, sannan suke fahimtar da ni ashe zuwa aka yi da takarda aka dinga bin su gida-gida ana wai so su sa hannu akan wai an zo za a yi wani abu da zai lalata wa 'ya'yansu tarbiyya.
Su kuma duk makotan suka kalla sun san wane ne ni a unguwar na taso, ga gidan mahaifiyata kusa da mahaifiyata, ga abubuwan da nake, ga makaranta, ga duk abubuwan ci gaba ina ta ƙoƙari, ga gurin duka 'ya'yansu ne waɗanda ake ɗauka ba a matsayin mutane ba, wanda kullum ganin su ake a matsayin matsala ko dabbobi ake kallon su ko wasu marasa aikin yi, an zo su aka ɗauko an samar musu abubuwan yi a gurin.
To amma kamar da farko suna zargin cewar an yaudare su ne, an ce musu za a yi kamar asibiti ne, kuma aka zo aka bige da yin film house.
To yanzu dan Allah mutum wa za ka yaudara kai da gurinka? Wa za ka yaudara? Sai kawai zo in yaudare kan ce ma zan yi kawai in kama gini saboda kai ka sai mun gurin, in ce ma kaza zan yi, daga baya sai in zo in fasa in ce kaza zan yi. Babu wanda na gaya wa fa, guri ne, unguwa ce fa a gine da local gidaje. Na sayi gidaje a hannun masu shi guda 15. Na buge su ba tare da na gaya wa kowa ga abin da zan ba. Na ce can na yi makaranta, nan kuma zan yi playground ne na makaranta ta, sannan zan gina restaurant a ciki, babu shi duk gaba ɗaya Ɗorayi. Sannan zan yi building inda zan dinga shooting ɗin fim ɗina, sannan zan yi shaguna. Sai kuma ga wani inda yake opposite na gidan da nake, shi kuma na roƙi a siyar min da shi, na ce nan kuma idan sun siyar min zan gina asibiti, wanda shi nake ta roƙo nake ta fafutuka tun da na samu dama a gwamnati akan a taimake mu a zo a gina mana asibiti. Da mutane wasu 'yan can ɗin suka ji menene za a yi, su suka zuga mai gurin yake siyar min inda zan yi asibitin. So kuma nan na gama gini na da tunani a farko ma a yanda na tsara babata ma zan ɗauko ta zauna a ciki. So ganin cewa in babata tana ciki misali sometimes haka in zan yi shooting kamar zan takura mata, sai na yanke shawarar na gyara mata kusa da gurin inda take a zaune. Amma ni babu wani wanda muka yi agreement da shi ko ya zo ya ce min wai zan gina asibiti. Ka koya min yadda zan je in nemo kuɗi ba, kai ne zaka koya min yadda zan kashe, ka ce ga abin da zan ni da ba gwamnati ba kuma ba aikin gwamnati nake ba, ballanta na ka ce kuɗin ku ne ko zaɓo ni kai.
Yawwa, to akwai wasu bayan wannan ƙura ta tashi, bayan an zo kuma an saka maka jan fenti a jikin wannan gida naka, suka fito suna cewar za su sayi wannan gida idan har za a siyar musu. To ya kaji?
Wallahi ni da zan samu wanda zai siya, har gobe ina faɗa, ni sai na fi murna da haka. Ni yanzu babban abin da na fi karkata akala ta ma da shi har kira da ita kanta gwamnatin ta taimake ni a matsayina na maraya na ɗan talaka wanda ya je ya tafa fituka ya haɗa jarinsa da ƙyar, ta taimaka min don girman Allah ta sayi gurin nan a bani kuɗin na je na samu ne wani abu da shi.
To amma kawo yanzu akwai wanda ya tuntuɓe ka ya ce zai siya kuma ka gani a social media ɗin?
Wallahi zahiri a gaske babu wanda ya taɓa tuntuɓa ta ya ce zai sayi gurin nan. A social media kuma wanda na gani, wani na gani shi mai neman kamar suna da yake nema, wani yaro ne haka. Na je yana kaga wannan in ka tsaya ma tuntuɓar sa ana magana kuɗin da aka kashe a wannan gurin, kana ganin alamun wanda yake da su, ai za ka san da gaske ne. Dama da wani mutum na gaskiya irin mutane wanda masu kuɗi da za su taimaka su ce gashi ina son gurin nan, da gudu ko minti ɗaya ba zan ƙara ba zan ce na siyar.
Ka yi nadama kenan da kai gini a wannan wuri kenan?
Billahi lazi la ilaha illa huwa, nadama ta guda ɗaya, nadama ta guda ɗaya ita ce na yi rigima da mutanen waɗanda na taso tare da su, su ne kamar irin su 'yan can gidan Nuhu Gashin da yake mun yi makaranta tare da su, mun ɗan yi makaranta tare da wasu, kamar mun yi Usman bin Affan tare da 'ya'yan wasu. To nadama ta ɗaya kawai, wannan abin ya haɗa na fitina da wasu mutane da nake ganin girman su. Wallahi ba, amma ni ban yi nadama yin komai ba wallahi.
Amma wasu na cewar kamar ai kasada ce daman ka shiga irin wannan unguwa ka zuba maƙudan kuɗaɗe ka gina wannan gida. Me zai hana tun da farko daman ka nemi wata unguwa can gefe ka yi?
Wallahi duk wanda ya ce kasada ce gaskiya bai san yadda nake son unguwata a zuciyata ba. Ina da duk abubuwa daidai bakin gwargwado, ina da gidana a wata unguwar can daban, ina da wasu filayen, amma kullum bakin ciki na shine na jin an tashi ba da rahoto akan munanan unguwa ko inda 'yan daba suka yi yawa a ce Ɗorayi. Wallahi da na zauna ne analysis na cike son na gano.
To duba da abubuwan da suke faruwa currently, muka zauna muka yi shawarwari da dukkanin waɗanda ya dace mu shawara, domin abin ya fara ko fita daga layin taimako kuma ya fara tsallakawa wani layi da zai iya ƙirƙirar wata fitina ta daban. Dama akwai waɗanda sun daɗe suna so su ci mutuncin wasu, to ba su samu dama ba, sai yanzu wannan abu da ya taso sai suke amfani da wannan, sai su fake da wannan abu, sai mutum ya kafe ka ko ya kafa wani mutum ya faffaɗo wasu maganganu ko ya zage-zage ko a abubuwan. To abin ya fara wuce gona da iri.
Ya sa muka zauna muka yi tattauna da duk waɗanda suka dace, musamman iyaye, dan an buɗe film house. So ina ganin yanzu yanzu wannan abin ya zo ƙarshe, in dai shi ne, saboda in dai maganar film house ce, to na janye ta. To, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Ina wa ɗaukacin al'umma barkanmu da wannan lokaci. Na zo ne na yi sanarwa ko kuma na sanar da ɗaukacin al'ummar yankinmu, musamman yankin Ɗorayi, da wannan dambarwa take faruwa na film house. Da farko dai ina so na fara da bawa al'umma gaba ɗaya haƙuri, musamman na wannan yanki, duba da wannan abu da ya taso na rashin jin daɗi, cece kuce, maganganu da abubuwa wanda babu shakka abu ne ga dukkan mai hankali ya san cewa wanda babu ba daɗi a ce kai ne ka zama dalilin da ya sa maganganu suke ta farfaɗuwa, kowa yana faɗar mabambancin ra'ayinsa. To, duba da abubuwan da suke faruwa currently, muka zauna muka yi shawarwari da dukkanin waɗanda ya dace mu shawara, domin abin ya fara ko fita daga layin taimako kuma ya fara tsallakawa wani layi da zai iya ƙirƙirar wata fitina ta daban. Wasu suna so su yi amfani da wannan damar. Dama akwai waɗanda sun daɗe suna so su ci mutuncin wasu, to ba su samu dama ba, sai yanzu wannan abu da ya taso sai suke amfani da wannan, sai a ɗauko hotunan mutane masu daraja ko kuma hoton wasu, ko kuma ni da dama akwai wanda sun daɗe suna so su ci mutunci na, sai su fake.
To alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, duk da kasancewar falala tana koma ne ga mutanen Ɗorayi waɗanda suka nuna rashin goyon bayansu, suka kame hannunsa daga abin da ya aikata. Domin wataƙila ba don sun yi haka ba, bai zama dole shi akan kansa ya ainihin gane cewa hakan kuskure ne ya daina ba. Da haka kamata ya ma a ce shi kansa ya musu godiya, saboda ya yi niyyar wani abu wanda a addininsa zai ba shi matsala, musamman bayan mutuwa, suka kuma hana shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ina masa jinjina kamar da na faɗi a baya. Duk mutumin da ba shi da taurin kai zai yi abu mutane su tashi su ce a'a, ƙarshe ko da bai ji magana sai inda ya kamata ba, hukuma ta ce bata yadda ba, ya nuna cewa shi mai biyayya ne ga gwamnati. Wannan ya nuna cewa bai sami wato muguwar tarbiyya a gidansu ba. Wanda ina zato yanayin yadda yake magana, ina kyautata zaton wannan bawan Allah da ma ba a kai ga hukuma ba, su kansu mutanen unguwar za su iya zama da shi kuma zai iya fahimtar su, zai iya fasa abin da ya na fata. Abu na uku shine, ba jinjina masa akan abin da yi, shawara ce nake ba Sultan. Abu na ɗaya, ka daina kallon mutanen da suke goya ma baya akan abin da ka aikata na gina wannan fim ɗin a matsayin masoya yanke. Ka daina kallon waɗanda suke nuna ba su goyi bayan ka gina ba a matsayin maƙiya yanke. Me nake nufi da wannan magana? Ka sani cewa duk mutumin da ka gina masallaci ya nuna baya so ka gina, da ni da nake magana da kai mun yi ittifaki akan cewa maƙiyinka ne. Me yasa ya zama maƙiyinka? Baya so ka samu lada ranar lahira. Wanda ya hana ka ka gina wani kanti ko ya hana ka ka gina wata masana'anta ta duniya wacce kawai abin da zaka wani abu ne na biyan buƙatar rayuwarka wacce ta halatta, ko da za ka kalle shi a matsayin maki, tsakaninka da Allah ya kai maƙiyin da ya hana ka ka gina abin da zaka samu lada a lahira? Bai kai shi ba. Shi wannan masallaci zaka gina ya hana ka, shi kuma wannan wani abu na samun kuɗi ne na halal ma, a kaddara na halal, irin su kantuna da sauransu, ko irin su filazoji wanda za a yi kasuwanci a ciki da sauransu, ko ta masana'anta ko wani gida ko ma dai menene da zaka gina, sai wani ya ma bakin ciki ya nuna baya so ka yi akan wannan. Da wannan da baya so ka gina wani abu na rayuwar duniya wanda an halatta ma, da wannan da baya so ka gina wani abu na lahira wanda bayan halacci ma lada zaka samu, wani ne cikakken maki? Ba shakka wancan ba. Yana ba da labarin wasu mutane makiya guda biyu, wanda aka ce makiyi ne ya ga hango makiyinsa, kawai sai ya faɗa ruwa. Shi kuma wancan ɗayan sai ya zo ya tsamo shi. Sai ɗayan yake cewa, "Me yasa ka tsamo ni?" Ya ce, "Baka san tsananin ƙiyayyarka ce ta sa na faɗa ruwa mutu ba dan kada in haɗu da kai?" Sai ce, "To ai ba na tsamo ka dan ina son ka rayu ba, sai dan na san in ka mutu a ruwa kayi shahada. Ni kuma na so ka samu ladan shahada." To kaga wannan labarin yana nuna mana wanda yake kin ka samu lada ranar gobe alƙiyama ko ka zama mutumin kirki, yake kin kai abin da Allah zai yarda da kai ka kuɓuta daga azaba, wannan shine babban maki. To a bisa wannan zance, idan ka duba mutanen nan da suka hana ka gina wannan guri, ba masallaci suka hana ka gina ba, makarantar islamiyya ba, ba za ka sa su a ajin farko na makiya ba, sai ka da su aji na biyu. In ka da su aji na biyu, kafin ka ba su admission, kai musu rijista a matsayin yan wannan aji, ka fara tambaya me halaccin ita wannan makarantar. Shin halastacciyar makaranta ce a addini a gaban Ubangijinka? Ƙyale a dokar ƙasa.
Kyale a ra'ayinka na matsayinka na ɗan fim, a wajen Ubangijinka wanda zai kaɗaice ranar da Allah zaka mutu a kabari, mala'iku su ma tambaya, ranar da zai zo da kai ya maka hisabi aikinka kalma da kalma. Shin kana ganin gini irin wannan wanda za a je a riƙa fina-finai yana cikin abin da Allah ya halatta maka? Yana ciki? Idan wani ya zo ya ce ma Allah ya halatta maka, da wani dalili zai kuɓutar da abubuwan da ake aikatawa a gurin yayin aikata irin waɗannan fina-finan, da abubuwan da ake zargi sukan faffaru, da me zai kuɓutar da kai? Sannan idan ya halatta ma, ya za ka yi da malamai a gefe guda waɗanda malamai ne na Allah tun daga magabata har na yanzu, waɗanda in aka ce za a rubuta ma suna sai an cika littafi 80 lips, sai an cika shi sunan su bai kare ba, suna ikirarin cewa yin fim bai halatta ba, cin kuɗin sa ma haramun ne, saboda yana kunshe da kiɗa da waƙa da rawa, wanda tun a lokacin can muna yara ana waƙa ana cewa da mai kiɗan da mai rawa duk wuta za su. To hakikanin gaskiya kiɗa da waƙa bai halatta ba, cakuɗa maza da mata bai halatta ba. Fim yana iya halatta ne kaɗai a wani yanayi wanda bai ci karo da shari'a ba. Misali kamar a ce ba a cakuɗa maza da mata ba, ba a ɗauko wani abu na addini an mai izgilanci ba, an yi wani abu ne kawai na nuna wani abu na saƙo kawai. To a irin wannan yanayin wasu malaman suke iya halatta, amma da irin salon da ake yanzu, cakuɗa maza da mata, nuna wasan aure, a ce wancan matar wane ce, wane mijin wance ne, a nuna soyayya, a koyar da rawa, a koyar da shiga irin wacce bata dace ba, da dai abubuwa da yawa da ake a cikin fina-finan, musamman fina-finan mabauta gumaka, masu bauta gumaka waɗanda aka jarrabe ka da fassara su, waɗanda abubuwan da suke nuna daba ce zalla, ta'addanci ne, zub da jini ne. Ana ganin cewa abubuwa da na lalacewa da gurɓacewar tarbiyya daga nan ake koyowa. Shin me zaka ce da Ubangiji idan kana da kaso mai tsoka na fassara mutane abin da ya lalata musu tarbiyya ya gurɓata musu addini? To kwantar da hankalinka. Abin da nake shirin faɗawa shi wannan bawan Allah Sultan nake shirin gaya maka shine Ubangiji subhanahu wataala yana son ka. Ubangiji bai rufe maka kowace irin ƙofa ba. Ubangiji ya baka dama a matsayinka na matashi a harkar ma da kake wacce harka ce da ta ci karo da shari'a. Duk wanda zai gaya maka gaskiya bai halatta ba addinin musulunci. To a cikin harkar ma ban ji wani ya fito yana kamanta ka da miyagun ɗabi'u ba. Kawai dai wannan shine sana'arka. Mu a wajen mu a nan ne ka samu zamiya. To da wannan nake cewa a matsayinka na wanda Allah ya baka lokaci, ka gyara kafin lokaci ya ƙure ba. Gyaran da zaka yi ko shine a matsayinka na wanda Allah ya baka dama a yanzu kana da lokaci da zaka gina kanka wasu manyan sana'o'i da za su riƙa ma kuɗi wanda ba wannan hanyar ba. Inda nake je ma tsoro shine amsa tambaya bayan mutuwa. Wannan ba kai kaɗai ba, duk wani musulmi ya kamata ya riƙa jin tsoro. Ni kaina ina jiwa kaina tsoron amsa tambaya bayan mutuwa. Wallahi ba wanda yake tarjama fina-finan Indiya zuwa Hausa ba, ba wanda yake shirya fina-finan Kannywood ba, malamin da yake karantarwa Islamiyya zai riƙa jin tsoron amsa tambaya domin yana tunanin Allah ya sa dan Allah yake. Fargabarsa kenan, in ya samu zamiya ba dan Allah yake ba, shi ma duka zai ci. To kai ma ka sa wannan fargabar a ranka, in ka haɗu da Allah da me zaka je wa Allah da tarin wannan dukiya da ka tara ko waɗannan hanyoyi da kake samun kuɗaɗe, shin me matsayin wannan a addinin ka? To da wannan nake cewa kamar yadda kake da wasu hanyoyi daban, to ka yi ƙoƙari hanyoyinka gaba ɗaya na samun kuɗi su koma cikin irin waɗancan hanyoyin da ba shubuha a ciki, inda kake da yaƙini malaman addinin musulunci gaba ɗaya kowa ya ce maka halal ne. Amma nan gurin da malamai na Allah waɗanda wala Allah inda za a tambaye ka su waye malaman da kake saurara, bai zama dole malaman da suke muku gurguwar fatawar halasta muku fina-finai ba ne. Inda wani rikici zai taso ma na addini tsakanin wani wata mas'ala da take buƙatar fatawa, misali ko tsakaninka da iyalinka ko tsakaninka da wasu mutane, ko za ka fitar da zakka, ko za wani rabon gado ya taso, bai zama dole gurbin malaman da suke ba da fatawa ta son zuciya suke halatta muku da fina-finai za ka je ka nema ba. Ba maki malaman da suke cewa haram ne a unguwarku ne ko a wata unguwa ne, su za ka niƙi gari ka je ka ainihin nemi fatawar su. To da wannan ne nake cewa nassoshin da malamai suke kawo na haramcin fina-finai ba za su kirgu ba, musamman kiɗa da waƙa da Allah ya ce wa minan nasi may yashtari lahawal hadithi liyudilla an sabilillah. Daga mutane akwai masu siyan lahawal hadith. Lahawal hadith shine irin waɗannan waƙe-waƙen da waɗannan kayayyakin molo ɗin, duka su ne malamai kamar da aka ruwaito daga Ibn Abbas, Ibn Mas'ud da wasu cikin sahabbai sun fassara da haka. Kuma Allah ya ce liyudilla an sabilillah, lamun ɗin lamul aqiba ce, lamun ce da take nuni da sayruratu shay, wato liyudilla an sabilillah, ai ƙarshen al'amarinsa zai bace daga hanyar Allah. Duk mutumin da ya ɗauko irin wannan hanyar, Allah da kansa ya tabbata zai bace daga hanyar Allah. Allah ya ce masa bashara da azaba mai raɗaɗi. Saboda haka ina ganin waɗanda suke cewa wai hasada ake ma, su suna duba kawai rayuwarka ne ta duniya. Wasu su ma suna goyon bayan kowace irin ɓanna. Shi maɓannaci kullum duk wani abin da ya zo na ɓanna to baya so a daina.
Ɗazu nake ga wani ɗan uwa daga cikin maɓannata, akwai wanda yake fatan sharrinsa, masu goyon bayan zalunci da ɓanna, akwai wanda yake goyon baya, yake sa ran zalunci da ɓanna su ɗore a ban ƙasa ko bayan mutuwarsa ne, saboda matuƙar gawurta a kan sharri, saboda yana so mutane su ɓata. Ƙarshen ɓata kenan, mutum ya ɓata yana so wani ma ya ɓata. To da wannan nake cewa waɗanda suke ce maka wannan abu da kai hasada ake ma kaza da kaza, ba ca ne ka kira su mutlaƙan da maƙiya ba, to amma dai ba ƙauna ce ta haƙiƙa suke nuna ma ba. Wanda zai nuna maka ƙauna ta haƙiƙa shine wanda zai gaya maka gaskiya cewa wannan abin ba daidai ba ne ba, ga abin da yake daidai, domin in ka mutu ga abin da zai amfane ka, ga abin da zai cutar da kai. Ina ganin a nan ƙauna take. Amma wanda zai bi son zuciyarka, duk abin da zaka yi kawai kayi daidai ka je kai abinka, ba haƙiƙanin ƙauna yake nuna maka ba, domin rayuwa ba ta tsaya iya nan ba, akwai ta rayuwar bayan mutuwa. Da haka ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa sako na ya kai gare ka, ya baka ikon aiki da abin da na faɗa. Abu na ƙarshe da zan cike da shi, kira ga su al'ummar Ɗorayi da sauran mahukunta gwamnati da sauransu, kamar da ya kira da a sai wajen a bashi kuɗinsa. Hakikanin gaskiya yana da haƙƙin, in har ba a da ra'ayin yin abin da ya niyya a wajen, to yana daga abin da za a ƙarfafa masa gwiwa, a tabbatar masa cewa an yi aikin Allah ne, ya ƙara darajta mutanen da suka yi wannan abu, a fito a bi hanyar da ta kamata don ganin an siye wannan guri, a mayar da shi wata ƙatotuwar islamiyya da wani ƙaton masallaci, ya zama cikakken markazi na addinin musulunci. Da haka wannan muna kira ga ƙungiyoyi na wato me ake cewa kwamiti na su waɗannan wanda suka hana wannan abu, su yi ƙoƙari su aiwatar da wannan. Idan ba su samu damar aiwatarwa ba saboda wasu dalilai da suka dogara da su, wanda na san ba magana ce ta ba za su iya ba, za su iya siya, amma akwai dalilan da za su sa, to ya kamata su miƙa abin ga wasu waɗanda za su yi ba tare da su suna da dalilin da yasa su suke ganin ba za su siyi wannan waje ba. Da haka ina ba da shawara, lalle lalle ne a yi ƙoƙari a biya masa wannan buƙata, a siya ɗin, a gina ƙaton markazi, a ga ƙatuwar islamiyya a gun, da ƙaton masallaci na juma'a, ana yin addini a gurin, mutane suna kai komo. Kamar yadda nake fata, idan har za a siyar, to sultan shi ma ya sadaqatun jariya, ya zo ya saka nasa. Misali in an wa kuɗin nan miliyan 100, misali a ce an masa kuɗi miliyan 100, shikenan an ma guri miliyan 100 ko miliyan 150, misali fa nake ba ta ne wai yanki haka ba, misali nake bayarwa. To zai iya cewa ni kuma na sayar da miliyan kaza a ciki, ni ma ga nawa nan, ni ma ladan da za a riƙa samu ina fata ya riƙa zo mini ni da iyayena. Ina fata ya wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa shi sultan ɗin ya gane cewa gaskiya muka gaya masa, suka da muka yi ga abin da ya niyya da mu da sauran waɗanda suka nuna ba sa goyon baya ba ƙiyayya muka nuna ba. Wannan ita ce hakikanin ƙauna, a gaya ma abin da ya dace ka yi domin tsiran ka ranar gobe alƙiyama, dan kar ka zama ka gina kanka abin da zai cutar da al'umma. Idan kai akan kanka ka ce a baka kai ra'ayinka, to mutanen da za su dalmiya ta dalilin haka fa dole za a kame hannunka, kada abin da kake shirin yi ya cutar da sauran. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.